North da South Durumbu muna yabawa, a wakilcin ka mun gani kuma mun gamsu mun bi. Babban ci gaban da ka kawo naka yanki, ba mu gajiya ba, ƙara maimai gwarzo Durumbu.
Halacci sai ɗan halak. Ina al'ummar jihar Sokoto da kewaye, musamman magoya bayan jam'iyyar APC da ke ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu da Arewa. Ku sani Hausawa na cewa a sha ruwa a koma filin daga. Da haka yasa Injiniya Almustapha Kofan Marke na kira gare ku da cewa lokaci yayi.
Lokaci yayi.
Tabbas lokaci yayi da za ku fito ƙwanku da kwarakwatanku
wajen sake zaɓen Honorable Bala Hassan Abubakar na uku, Durumbun Sokoto, domin ci gaba da wakiltar ku a majalisa.
Kun sani a lokacin mulkinsa irin ayyukan alkhairin da ya yi ga al'umman yankinsa a lokacin da yake wakiltar su a majalisa, kama daga ruwan sha da rijiyoyin murtsatse.
Kun sani a lokacin mulkinsa ya tallafa wa matasa, tabbas a lokacin mulkinsa ya tallafa wa ɗalibai sama da 100,000 a makarantun ne.
Haka ma a lokacin mulkinsa ya tallafa wa mazaɓu sama da 22 na Sokoto ta Kudu da Arewa a cikin watan Ramadana.
Kun sani a lokacin mulkinsa ya yi wasu azuzuwan karatu a wasu makarantun na firamare.
Haka zalika a lokacin mulkinsa ya samar da wutar lantarki mai aiki da hasken rana tare da koya matasa sama da mutum 300 wajen noman albasa haɗi da basu tallafi.
Haka ma kowa ya sani a lokacin mulkinsa baya da shamaki da talakawansa, wanda kuma har yanzu abun bai canza ba.
Al'ummar Sokoto ta Kudu da Arewa,
nuna kishi da ƙaunar ku ga jam'iyyar APC canjin alkhairi, nuna ƙaunar ku ga jigon siyasar jihar Sokoto da kuma arewacin Najeriya, Alhaji Dr. Aliyu Magatakardan Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, Bakaki Uban Gayya.
Wajen fitowa ƙwanku da kwarakwatanku domin sake zaɓen Honorable Bala Hassan Abubakar na uku, ɗan musulmi jikan mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo a ranar Asabar 25 ga watan 1 shekara ta 2020.
Durumbun Sokoto, Domin sake komawa majalisa domin ci gaba da ayyukan alkhairin da ya soma.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Almustapha Ƙofar Marke.
Duk wanda ya abin bishi ya yi rata,